Akwai wanda NYSC ya je, NYSC, yana da aboki. Ranar abokin ya ɗauke shi suka je gidansu. Da lokacin sallah ya daika, shi musulmi ne, ya ce zai yi sallah. Abokin ya kawo masa ruwa ya alwala, aka kawo masa tabarma, kafet, ya shimfiɗa, ya fara sallah. Ashe mahaifin abokin nasa yana gefe yana kallon wannan musulmi ɗan NYSC tun daga sanda ya fara alwala har sanda ya gama, har sanda ya kabbarta sallah. Sai ya kira ɗan nasa, abokin wannan musulmin, sai ce, "Ka san arewa babu zafi kamar mu nan, nan zafi ake sosai. Da wannan wanke wanke hannu nasa da yake, ku kai masa ruwa ya wanka mana ya ji sanyi." Shi ya ɗauka zafi ne ya dami wannan musulmi da musulmi yake alwala. Sai ce, "Ai ba zafi ne ya dame shi ba, alwala yake." Ya ce, "Menene alwala?" Sai ce shi musulmi ne, su musulmai idan za su yi sallah, za su yi prayer, to za su wanke gaɓoɓinsu tukunna kamin su yi. Ya ce yanzu prayer zai ce shi yasa ya wanke gaɓoɓinsa. Sai tsoho ya tsaya yana mamaki. Da aka masa shimfiɗa, shimfiɗa, ya kalli alƙibla, ya kabbar harama. Tsoho yana kallo, ya ga wata irin natsuwa a jikin mai yin sallar nan da bai taɓa ganin irin ta ba. Ya ga yadda ya je ruku'u, yadda ya ɗago, yadda ya je kai goshi yawa Allah sujada. Ya gama sallah, ya sallama, sai ya kira ɗansa ya ce, "Kawo mun abokin kan nan." Sai je ya zo da abokin, sai ce, "Da Allah, addinin kan nan ina so in shiga, gwada mun yadda zan yi." Ba wanda ya masa wa'azi. Shi kuma ɗan ya ce, "To baba, in zaka musulunta, mu musulunta tare mana." Da aka faɗa uwar, ta ce, "To ai ta ba za a bata ba, ita ma hada hada ita." Sai ga uwar da uban da abokin duk sun karɓi kalmar shahada saboda sun ga musulmi na sallah. Ya kake ce min in aka je ana da'awa, ana karantar da wa'annan, ka ce ba za su shiga addini ba? Ran da muka je wani gari Nowa a cikin jihar Rivers, wallahi muka yi alwala, tun muna sallah arna suka fara shiga sahu ana sallah da su, ko kalmar shahada ba ba su ba. Abinda suka gani kawai, yadda aka daidaita sahu, da yadda aka yi alwala aka zo aka daidaita sahu, liman shi kaɗai ya wuce a gaba, an yi sahu sahu a bayansa, kowa a natse, ba mai motsawa sai liman ya motsa. Liman ya kabbar harama ya ruku'u, sai su ga mutanen nan gaba ɗaya kamar da remote control, gaba ɗayansu su yi ruku'u. Idan liman ya ɗago, wallahi arna haka suka fara kutsowa cikin sahu. Wata kanta haka a buɗe, firgisiti hakan nan, da ɗan miniskirt ɗinta, kawai ta kutsa cikin sahu. Wani malami ya tare ta, ta ce, "Why now?" Shi ne kalle ta ce, "You are bareheaded, your head is not covered." Ta ce, "Oh God, Priscilla, borrow me your handkerchief." Sai aka bata aron wani hankici, ta kulla abin da zai kullu, ta furmutsa cikin sahu. Ya za ka ce min waɗannan? Akwai garin da muka je, sarkin garin a tsakiyar ruwa ya ce, "Ku zo, zan ba ku fili ku gina Muslim church." Bai san sunan masallaci ba. Ya ce, "I will give you land. Land is very expensive here, it's very scarce, but I will manage. I will give you land to build Muslim church." Sai wani ya ce, "To ya kai ba musulmi ba, yadda fili ke tsada a nan garin, bala'in tsada fili, ka iya bada fili a gina masallaci, kai ba musulmi ba?" Ya ce, "Well, I observe wherever you see Muslim church, the place will develop." Wai shi abin da ya sa ya lura, duk inda aka gina masallaci, Allah zai kawo albarka, wurin ya ci gaba. Saboda haka yana so a gina masallaci a garinsa don Allah ya kawo albarka garin, garin ya ci gaba. Yanzu wannan akwai wahala ka bashi kalmar shahada? Menene matsalar? Suwa za su ɗauki nauyin maluma da da'awa A je waɗanda mutane a karantar da su, a ilmantar da su, a ɗebo 'ya'yansu a kawo su, a sa su cikin makarantu, a koya musu ƙur'ani.